الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda yake da cikakken iko da mulki da kudura, da ya kaddara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Da'awati wal Irshad, da yake a wannan babban birni na Yamai, a wannan anguwa ta Cité Député San Metre, wurin da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda yau muna 10 daidai ga wannan wata mai albarka. Bahaushe ya ce 10 na marmari, 10 na wuya, 10 na murnar sallah ko? To mun cike 10 daidai na marmari, amma waɗancan 10 ba na wuya ne ba, 10 ne na ibada da kuma na zage damtse, domin watan yana ta yana ban kwana, yana daga hannayensa. Wanda ya dace 10 ga watan Ramadan, shekara 1446 hijirar fiyayyen halitta, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai ga wannan wata na Turawa, 10 ga watan 3, 2025 miladiya. Muna roƙon Allah abinda muka saba faɗi, Allah ya datar da mu da faɗi abin da yake shine daidai, kuma shi ba mu ƙoƙari wajen aikata daidai.
Amin.
Mukan yi ƙoƙarin karanta ɗaiɗaiku daga cikin saƙonni da tambayoyi da 'yan uwa suka turo, abin da ya sauƙaƙa. Tambayoyin kai sun kai shurin masaki, wanda lalabowa ne nake yi, wanda Allah ya sa na cabko tashi, saboda suna da yawa gaskiya. Wannan yake cewa, bayan sallama da fatan alkhairi da barka da shan ruwa, ya ce menene hukuncin sallah a masallacin da ba na sunna ba, kamar masallacin nan 'yan dariƙa, kamar da ya rubuta? Da sawa kai masallacin nan 'yan bidi'a zai fi, ya shahi kowa da kowa, ko da cikin ahalus sunnan ne, wanda ba ma tsammanin haka, ko da dai ina ne ya zamanto masallaci na 'yan bidi'a. Abu na farko, yin sallah masallaci na 'yan bid'a ko inda ake yin bid'a, musan da cewa ita bid'a haramun ce. Abu ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargade mu, yana ce mana: "Iyyakum wa muhdasatul umur", ka shedin ku da kagaggin al'amurra da aka sanya cikin addini. Sai ce: "Fa inna kulla muhdasatin bid'a", dukkan wani abu da aka kaga aka sa shi cikin addini da sunan addini ne, to Annabi ya ce wannan abun bid'a ne, kirkira ce. Fa inna kulla bid'atin dalala, kuma dukkan wani abu da aka kirkiro sabo aka sa shi cikin addini, to wannan bata ce. Ba ma a masallaci ba, ko a waje a aikata bid'a yana da hadari, bale cikin masallaci ɗakin Allah. Abu na farko idan zaka iya shine wannan masallaci ba ƙaurace masa zaka yi ba, ka tai kai musu nasiha in zaka iya. Shi dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana addinin nasiha, shi addini na nasiha ne, na tunatarwa ne. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce ku tunatar, ku yi wa'azi, saboda wa'azi shina da amfani ga masu imani. Wasu suna yin bid'an ne saboda rashin sani, wasu juhal ne, ba su san bid'a bane ba. To kai da ka sani, sai ka isar da saƙon Allah da saƙon manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ka nuna musu abin da suke yi na bid'a bai dace ba, idan za ka iya. In ka musu nasiha ba su bari ba, to sai ka kaurace ma wannan masallaci, ka koma inda ake tsayar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan kuma ba za ka yi faɗa musu ba, sai ka kaurace ma masallacin, ka koma masallaci inda ake tsaye da sunna, saboda bid'a tana da hadari. Malumanmu na sunna sun gargade mu hatta zama da dan bid'a, in dai ba da niyyar kai masa wa'azi ba, ka tsoratar da shi Allah Ko ka shayo hankalinsa, ka zauna ma tare da shi, suke cewa yana da illa. Kamar da Fudail ibn Iyad yake cewa, ina ji maka tsoron zama tare da dan biɗa saboda ina jin tsoron kada la'antar Allah ta san komai ta shahe ka. Malumai sun gargadar biɗa tana da hadari. Don haka abu na farko, kai masa wa'azi, kai musu wa'azi, ka nuna hadarin abin da suke kansa na biɗa. In ba su daina ba, ka kaurace ma masallacin su, ka je inda ake tsaye da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tambaya ta biyu yake cewa ya ji hadisi an ce akwai wani lokaci da ƙarya take zama halatta, akwai wani lokaci da ƙarya take halatta. Yake cewa waɗannan lokuta ne? Bai san wani lokaci ne ba ƙarya take iya zama halal. To yana ganin isharar da yake so yayi, akwai hadisi na Ummu Kulsum diyar Uquba. Hadisin yana nan daga cikin al-Imam al-Bukhari cikin al-Adab al-Mufrad ya kawo wannan hadisi. Ya aka ce abu ƙarya shine faɗar kishiyar abin da yake. Kamar abu fari ne sai ka ce baki ne, kaga kayi ƙarya. To an kira wannan abin da suna ƙarya ne saboda ya saba ma gaskiya, shi yasa aka kira shi da ƙarya. Amma asali ƙarya ce, amma an kira shi da ƙarya saboda ya saba ma gaskiya, sai aka kira shi dai tunda yana da suna da ɗabi'a ko da kamanceceniya da ƙarya, shi yasa aka kira shi ƙarya. Hadisin Ummu Kulsum, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wurare guda uku ya halatta mutum ya yi ƙarya. Muka ce an kira shi da sunan ƙarya ne saboda ya saba ma kishiyar abin yadda yake zahiri. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa hadisun rajuli imra'atahu, labarin da namiji zai baiwa matarsa. An gane ko? Namiji zai halatta ya ma matar shi ƙarya. An gane? Amma ƙarƙashin wannan hadisi muka duba, Ibnu Hajar da Imamun Nawawi sun yi maganganu, shin wace irin ƙarya ce ya halatta namiji ya ma matarsa? Ba an buɗe ba kowace irin ƙarya mutlaq, buɗaɗɗa, kai ta sharara ma matarka ƙarya. La, malumai suke cewa ƙaryar da aka halatta ma namiji ya ma matarsa, ko ita mace ta yi ma mijinta ƙarya, saboda halin ne guda biyu aka ba, mace za ta yi ma mijinta, shi ma miji zai ma matarsa. Sai suke cewa abin da zai ƙara danƙon soyayya da ƙaunar juna tsakaninsu, ya halatta namiji shi ƙarya akan haka. Ala sabilil misal, kana cin yunwa ne, matarka ta kama abinci kana ci, sai ka ce mata, ga ganinka duk matan Yamai ke kinka koya musu girki, kin kware, kina da lambar yabo, baka taɓa cin abincin da ya kai nata daɗi ba. Kaga wannan ƙarya ce watakila ka yi. Ba mamaki ta sa aron ko gishiri da yawa ko ya yi tonka, kana ci kana zuwa, amma saboda ka ƙara har zukata, ka ƙara danƙon soyayya tsakaninku, sai ka yi mata ƙarya. Kaga abin da ka faɗi kishiyar abin da kake ci ne. Kaga a zahiri ƙarya ce ko? Amma ya halatta ka ce haka. Ko ka dibi mata ka ce duk cikin garin ga babu wadda ta kama ki wajen kyawu a duk Yamai, a duk ma Nijar ma, a duniya gaba ɗaya. Da za a ce mini wata Balarabiya ga ki, ke zan zaɓa. Kaga ba mamaki abin da ka faɗi ba haka nan ne ba. Duk da malamai suke cewa shi da ma asali so, abin da kake so shine so. Shi yasa da aka tambayi malamai na tarbiyya aka cewa menene so, sai suke cewa shi so ba a iya tsaida shi da abu guda, ya danganta da mutumin da yake son abun. Shi yasa abin da kake so sai ka ga wani bai son shi. Matarka ce za ku samun saɓani, ko ka ji ba ka son ta, kana sakinta, shi kuma wani zai ji kamar zai zuba ruwa ga ƙasa ya sha, an sako mai wanda yake so. Kun gane ko? Shi yasa so bai da iyaka a ce wai ga abin da ake iyakar cewa a ce shine so, shi ke kawo so. A'a, kai kowa da abin da yake so. Abin da baka so sai ga wani shine ke so, shine yake so. Kenan sai ka ɗaɗa ta duk.
Duk wani abu da zai kawo ƙauna tsakaninku na yabo, shine malamai suke cewa abinda Annabi yake nufi kenan, za ka yi ma matarka ƙarya abinda zai iya kawo soyayya tsakaninku, ba ka yi mata ƙaryar da za ta rinka tuhumar ka ba ko girman ka ya zube a gabanta. Na ji wani malami lokacin nan yana bada misali da cewa baka kai mata kaya ɗinki baka ce ka kai kaya wurin ɗinki, wannan kuskure ne. Baka kai ɗinki baka ce ka kai ma mai tela ɗinki, wannan kuskure ne, saboda akwai ranar da asirinka zai tono. In ma shekara aka yi ɗinkin nan da ya kamata a ce an ƙare shi. Amma cewa ake yi ita ƙarya tsakanin miji da mata shine ƙarya ta danƙon soyayya wajen yabo, ka kamba mata, ka cika ta, ka hasa ta, ka ɗora ta sama, kana yi mata ƙarairayi na soyayya da ƙauna. In baka ganta ba, baka iya barci. Kaga wannan duka ai soyayya ce ko? To ita ce abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisin rajuli imra'atahu, namiji shi ba matar shi labari na ƙarya, wannan ya halatta. Haka ita ma ba kai da yaka ce kai ba, ita ma an ba ta dama ta yi ma mijinta ƙarya abinda zai kawo soyayya. Ita ma ta ɗaɗa ka, ta yabe ka, namijin duniya babu kamar ka. Kaga wannan ɗaɗi ne da kuma kambamawa da sauran abin da mata za su yi ma mazan su na kambama su na yin ƙarya wajen soyayya. To shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya halatta mace ta yi ma mijinta ƙarya, ko haka shi ma namiji ya halatta shi ma mijin shi, shi ma matar shi ƙarya. Kun ga ba a bata dama ta yi ma ƙarya ba abin da ba haka ba, an gane ko? Saboda gudun ɓanna, in aka buɗe wannan ƙofa to ɓanna za ta abkuwa. Matarka za ta tarabka mata ƙarya, za ta tarabka ma ƙarya, har kuma abin ya lalace wajen neman gira a rasa ido. An gane ko? To wannan ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa na biyu, wurin yaƙi ya halatta idan an je wurin yaƙi mutum ya yi ƙarya, saboda yaƙi dama ɗan yaudara ne. A zo ana yaƙi da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, ya halatta idan aka tambaye ku, wani kafiri ya tambaye ku adadin yawan ku, ku 50 ne, sai ka ce kun yi ku 10,000, don ku razana su, ku ba su tsoro. Makamai, ku ce kuna da manya-manyan makamai waɗanda ƙaransu ma zai iya halaka mutum, kuma ku ba mamaki ba ku da makaman. Wannan ya halatta. Ai haka wata rana an taho wurin yaƙi, sai kafirai suka buƙaci cewa kafin a fara yaƙi suna buƙatar a yi mubaraza. Suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam su huddo mutum guda. Abin da ake kira mubaraza shine kafin a fara yaƙi a ɗanɗana, kowa shi huddo, wani huddo, ku huddo jaruminku da kuke ji da shi, mutum guda. Mu ma kafirai, ko mu ce su ma kafirai, su huddo nasu jarumi guda a ɗanɗana, da ma a share musu fage, su fara share hili, su fara faɗa tsakaninsu. Shi ake kira mubaraza, kafin a zo a harwace gaba ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ba Sayyidina Ali, ya ce ya tai, shine jarumi. Aka tura Sayyidina Ali, ya zage takobin shi, ya shigo hili. Su ma kafirai aka ce su hiddo nasu, su ma kafirai sai suka hiddo nasu, suka hiddo wani ƙato mujirmi, wani basamude. Ka san wani kahiri da ka gane shi ka san kahiri ne, ba sai an wada ma shi ba. Yanzu da Sayyidina Ali ya dibe shi, ya ga ƙato ne kusan mutum kamar mutum biyu ne ko uku, ya ga da wahala shi kai labari. Sai Sayyidina Ali yake ce mishi: "Ana ma kharajtu li ubariza rajulaini." Yake cewa ai ni ban hito ba dan in yaki da mutum biyu. Yanzu shi mutumin ya aza wani ya biyo baya ne, sai ya waiwaya, kafin shi maido wuya ne, sai ya ji kai ne ƙasa. Tuni Sayyidina Ali ya sa takobi ya sare mai kai. Kaga ya yaudare shi. To wannan kaga ya halatta a yi ƙarya wurin yaƙi. Ƙarya ta uku da ya halatta a yi, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan hadisi, shine ƙarya wajen sulhu. Mutane ne wanda ba sa ga maciji da juna, masu gaba, mace da mace ba sa shiri suna gaba, yan uwa suna gaba, aboki da aboki kunji suna gaba. Kai sai kai kulla niyyar zan haɗa tsakanin wane da wane, ko zan haɗa tsakanin wance da wance da ba sa shiri, ba sa ga maciji da juna. Yanzu za ka iya zuwa wurin wancan ka ce wane ya turo ni, abin nan da tsakaninku ya ce dan Allah ka gafarta mishi, ka yafe mishi, ba zai koma ba, shi ya ɗauki lahinsa, kuma Allah baran bai turo ka ba.
Kaga kayi ƙarya ko? Haka shi ma in ka faɗa masa, sai ka dawo wurin wanga da ka zo wurin wancan nashi, shi ma ka dawo ka kawo sako irin wancan da ka kai wurin wancan, dan ka yi sulhu tsakaninsu. In ka yi haka, annabi ya ce ka yi ƙarya, kuma ƙarya ce wadda za ka samu lada. To waɗannan su ne abu guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ƙaryar su ba ƙarya ce ba, bal ma lada za a baka. To wannan su ne abin da wannan hadisi a taƙaice ke so ya nuna mana. Tambaya ta ƙarshe shine wannan yake cewa dangane da kuɗin bashi, yaya zakkarsu take? Musamman kuma wanda ake bin bashi musamman wanda ake bi kuɗin yana ta ba da wa'adi, yana ta ba da wa'adi, kusan yake cewa wata 4, kuma shiru bai ba da kuɗin ba nasa. To wannan tambaya kamar tambaya ce da take da harshe daban-daban. Yana ta ba da wa'adi kusan wata 4 bai ba da kuɗin ba, sai ce amma abin kuma ba bashi ba ne, ajiya ce, kuma lokacin hudda zakka ya yi. To abin tambayar taka wannan.
Kamar shi wanda an ka ba, wanda ake bi bashi, ajiya ce an ka bashi, ba ramta mai na an kai ba.
Ajiya ce aka bashi.
Eh, kuma yana ta hidda wa'adi.
Yana ta hidda wa'adi bai cika ba ko?
Kuma lokacin zakar kuɗin yayi.
Eh, to kuma sai aka ce farko game da kuɗin zakka ta kuɗin bashi. Yanzu kamar tambayar biyu ce. Yanzu za mu yi ɗoka mu ba da watakila tambayar, mu huɗu wata tambaya ciki. Mutumin da ya ba da kuɗi bashi, shin in zai hidda zakka zai gama da su kuɗin da ke hannun bashi? Ko da ba haka ne ba, yanzu wannan tambaya muna iya ba da amsa a taƙaice a kanta. Ka ba wani kuɗi bashi, kuma yanzu wata ya lokacin nisabi yayi da zaka fitar da zakka. Shin in zaka fitar da zakka zaka gama da kuɗin da kake bi ga wani, zaka gama da sojin lissafi kuɗin da kake bi bashi? To malamai suka ce in ka ba mutum ramcen kuɗi, lokacin zakka da zaka fidda, in kana da tabbacin cewa mutumin nan da ka ba bashi mai biya ne, yana biya, to in zaka fidda zakka ka zaka gama da kuɗin da ka ba da bashi, zaka lisawa ka gama da su, in kana da tabbacin cewa yana biyan ka. Amma in kana da tabbacin mutum ne mai ƙwauro, ƙila wa ƙala, ko dai shi biya ka ko shi hana ma, to malamai suke cewa in zaka yi lissafi na kuɗinka na zakka ka gama da su. An gane ko? To kuma wanda ya ba da, wanda an ka ba bashi, ajiya, wanda aka ba ajiya kuɗi, kenan za a iya fitar musu da zakka ko?
Ya ki badawa.
Ya ki ba da kuɗin.
Yalla ya ba da, yalla ya canje masa.
Eh, to kaga wannan kuma ya saba ma tsari na musulunci. Ga ka'ida ta musulunci, idan an ka baka ajiya kuɗi, kun san wani abu mai haɗari ga ka'ida ta musulunci, aka ba mutum ajiyar kuɗi haramun ne ya taɓa su ko canza su, haramun ne yayi, sai ya tambayi izinin mai kuɗin. Kun gane? Ka canza su ma, ka canza musu fasali. In baka yan jika biyar biyar 10, in ci da Allah wani ashe mini, wani ya yi to yana buƙatar canjin jika 10, a bashi yan jika biyar biyar, bai dacewa, bai halatta ka canza mai da kuɗi na, sai ka tambayi izini na waɗannan kuɗin in canza su in na ga mai canji. Saboda ita ajiya ya an baka ita, ga ka'ida ta musulunci ashi ta kake yadda mutum ya kulle ma ita, bai halatta ka banye ta, bale haka taba kuɗin ka shiga kasuwanci da su, sai da izini. Wane na baka ajiyar jika 100, amma sai kai ka ce mini to kuɗin nan da ka bani ajiya ina buƙatar in juya su, ina buƙatar in sa su cikin kasuwanci, shin ka bani dama? In ya ce ya baka dama, to ya halatta ka juya su. Amma haramun ne a baka kuɗi ajiya ka sai wani abu da waɗannan kuɗin, haramun ne. Kun fahimta? Haramun ne, saboda akwai dokoki da musulunci ya tsara mana wajen amfani da kuɗin da aka baka ajiya. In ka taɓa kuɗin da aka baka ajiya ka yi kasuwanci da su, ajiya ce aka baka, mai su bai ce kai kasuwanci ba, kuma kai baka nemi izini na yin kasuwanci da waɗannan kuɗin ba, to in kai kasuwanci da su bai halatta kai kasuwanci da su. In ma ka yi kasuwanci da su ka samu riba, abin da ka samu na mai kuɗin ne.
Kuma shi yasa ga ka'ida, in kuɗin aka ɗauke su ko suka ɓace, me wanda ya baka ajiya ya yi hasara. Kuna fahimta? In kai ma ka bi ka'idodin musulunci, na baka ajiyar miliyan 10, ka ɓoye su wani wuri da wahala a ce sun ɓace, wani wuri da wahala a ce an gane su, barai suka kama farmaki cikin gidanka, aka yi katari suka ga waɗannan kuɗin, wanda ya baka ajiyar nan ya yi hasara, baka biya ne a ƙa'idar musulunci. In dai baka aje su inda za a ganin su, baka yi sakaci wajen ajiya ba. In dai ka yi sakaci wajen ajiya, kun gane, ka yi sakaci wajen ajiya, ka aje su santarara, mutum aka ɗauke su, to shari'a sai ta saka biya su. Amma in dai ka ɓoye su irin yadda kake ɓoye kuɗinka, wani ya zo ko aka yi gobara kuɗi suka ƙone, ko aka yi hasara abin da aka baka ajiya, me kuɗin ya yi hasara shi ma. Kaga saɓanin banki, yanzu da inda bankin musulunci ka zo aka baka kuɗi bashi, kana hitowa daga banki sai wani ɓarawo ya sabce waɗannan kuɗi, yanzu banki ta yi hasara, kai ma ka yi hasara. To kaga amma da yake ba bankunonin musulunci muke amfanin su ba, su ba ruwan su, sun da sun baka kai sinye, to duk abin da ya samu kuɗin kai a ciki, su ba ruwan su. To ga ka'ida ta musulunci, in baka ajiye kuɗi haramun ne ka taɓa su sai da izini na, ko canza su, kullun su ma bai dace ka banye ba. To kaga wannan muna wasa da shi. To tambayar shine, kuɗin da ke wurin mutum an bashi ajiya sai ya taɓa su, ko an bashi ajiya, in kana da tabbacin cewa ajiyar ka tana nan, in za ka fidda zakka za ka gama da su. In kuma kana tsammanin cewa mutumin ya taɓa ma kuɗinka ba zai baka waɗannan kuɗin ba, ya canye su, kaga in za ka lisa baka lisawa da su. Kuma ga ka'ida kai ma aka baka ajiyar kuɗi, in sun kai a hidda musu zakka, kana tambayin mai kuɗin nan, shin wani kuɗin nan da ka bani ajiya sun kai nisabi, za a yi fitar musu da zakka ko kai za ka hidda musu zakka? Kun fahimci matsalar? Kenan ka bani ajiyar miliyan 10, lokacin fidda musu zakka yayi, zan iya tambayar ka, wani kuɗin nan da ka bani ajiya, shin a fitar musu da zakka ko kai da kake mallakin su kai zaka fidda musu zakka a wajenka? Dan a sani, in shi zai huddawa, kaga kai mai ajiya baka taba su. In kuma ya ce ka hudda, ka kai sai ka lisawa a hudda musu zakka. Wallahu ta'ala alam. Abin da ya sauƙaƙa kenan. Muna karatu cikin suratu Ali Imran. Jiya muna karatu ƙarƙashin aya ta 98 ko 97, nan muka tsaya a karatunmu na jiya, wanda za mu ɗan maimaita waɗannan ayoyi a taƙaice sai mu wuce a gurguje. Allah yake cewa inna awwala baitin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا.
Na'am.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, daki na farko wanda aka ashe ma mutane dan su yi bauta a cikinsa, lallazi bi Bakka, shine wanda yake garin Makka, daki mai alfarma. Allah ce mubarakan, daki ne mai albarka, daki ne mai daraja, wa hudan lil alamin, kuma wannan daki shiriya ne ga talikai. Allah ce fihi ayatun bayyinat, akwai ayoyi a wannan wuri bayyanannu. Allah ce maqamu Ibrahim, kuma akwai wurin tsayuwar Annabi Ibrahim da ake kira maqamu Ibrahim. Allah ce wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga wannan wuri mai alfarma, wanda ya shiga cikin harami, ƙasa ta harami, wanda ya shiga cikin ƙasar Makka, Allah ce kana amina, ya zamanto amintacci. Ma'ana wajibi ne gare ku ku amintar da shi, kada a cutar da shi, kada a zalunce shi, kada a yaudarar da shi, kada a ha'ince shi, dukkan wani nau'i na yaudara kada a same shi.
Wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga ya zamanto amintaccen Allah. Muka ce waɗanda suke tahiya aikin haji ko umara, in sun haɗu da wani abu na cuta da aka yi musu can, to ba yana ƙaryata ko yana cin karo da wannan aya ba ne bala. Ma'ana waɗanda suka yi wannan zalunci za su haɗuwa da Allah maɗaukin sarki saboda sun yaudari wanda Allah ya amintar da shi. Kenan sakamakon su yana wurin Allah. Allah zai magance su, kuma Allah zai musu bi ma'ana tanadi na azaba mai radadi kan wannan sabon da suka yi, kamar da muka ba da misali na wannan kafiri da ya ma ɗaya daga cikin magabata tambaya ta ta'annati, tambaya ta izgili ƙarƙashin wannan aya. Allah madaukakin sarki yake cewa walillahi ala nasi hijjul baiti, lalle Allah ya wajibta ziyartar ɗaki Masjidul Haram. Allah ya wajabta ma mutane ziyartar ɗaki, bi ma'ana ya wajabta ma mutane zuwa aikin haji. Sai Allah ya ce liman istata'a ko man istata'a ilaihi sabila, ga wanda Allah madaukakin sarki ya bashi iko. Jiya mun dan tattaɓa bayani ƙarƙashin wannan aya da kuma hukumce-hukumce da suke ƙarƙashin wannan aya mai albarka. Allah yake cewa walillahi alan nasi hijjul baiti. Malamai suke cewa wannan aya ita ce ta nuna wajabcin aikin haji, ita ce ta nuna wajabcin aikin haji, ita ce aya kwantilo da Allah maɗaukin sarki cikin Alkur'ani ya wajabtar da cewa aikin haji wajibi ne ga kowa. Shine yake cewa walillahi, lalle Allah maɗaukakin sarki ya wajibta, walillahi ala nasi hijjul baiti, Allah ya wajibta yin aikin haji, yin aikin haji bi ma'ana ga mutane. Kamar da muka ce, da Allah ya tsaya a nan, to aikin haji ya zama tilas ga kowa. Kuma nan da Allah ya ce alan nasi, da aka ce ga mutane, alan nasi ana magana ne ga masu imani, ga musulmai. Allah ya wajibta aikin haji ga mumunai, ga musulmai. Nan alan nasi ba ana nufin kafirai ba, duk da Allah bai keɓance ba, amma malamai suke cewa ana nufin ga mumunai, ga masu imani. Saboda ai shi aikin haji yana da, malamai suka sanya wasu ƙa'idodi guda biyar, suke cewa duk mutumin da bai cika waɗannan ƙa'idodi ba, ko da ya yi aikin haji, aikin hajjin shi bai ba. Na farko, ga mutumin da ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba, ko da ya yi aikin haji, aikin hajjin shi bai ba, saboda bai da wata ganuwa wadda za ta sa Allah ya amshi aikinsa. Kuma ba wanda ba musulmi ba haramun ne ma ya ziyarci ɗakin Allah. Allah madaukin sarki cikin Suratul Tauba yana cewa ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun, sai ki cewa wala yaqrabu al masjid al harama ba'da amihim hadha. Allah yake cewa ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya masu imani, lalle mushrikai, Allah sai kira su da najas. Allah yake cewa mushrikai najasa ne, kazamta ne, datti ne. Allah ce wala yaqribanna wala yaqriba wala yaqriba al masjid al haram, kada su sake su kusanci ɗaki mai alfarma ba'da amihim hadha. Allah ce bayan wannan shekara kada mushriki ya sake zakkuwa ɗakin ziyartar ɗakin Allah. Ai a shekara ta 9 da aka wajibtar da yin aikin haji, duk da malamai suna maganganu daban-daban wace shekara ce aka wajibtar da aikin haji, wasu shekara ta 6, wasu shekara ta 5, amma magana mafi inganci an wajibtar da aikin haji ne a shekara ta 9 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma a shekaran ne Annabi ya sanya Umar radiyallahu anhu ya zamanto amirul hajj. A wannan shekara ce Annabi ya turo Umar ya shugabanci alhazzai su taho don a yi aikin hajji. Tare da Abu Huraira ake ciki. Tawaga suka zo daga garin Madina don a zo a yi aikin hajji. Wannan hajjin da aka yi ba tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka yi ta ba. Abu Huraira yake cewa da Umar ya shigo garin Makka, sai ya yi shela, yake cewa daga wannan shekara duk wanda yake mushriki, duk wanda ba musulmi ba, to kada ya sake yin aikin haji, kada ya sake kusanto ɗaki mai alfarma. Aka yi shela saboda lokacin Makka ta komo ƙarƙashin daula ta musulunci, tana ƙarƙashin iko shugabanci na addinin musulunci. Aka buga wa shela. Na biyu yake cewa kuma ga wani umarni daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada wanda ya sake ya sake yin dawafi tsirara. Kun san kahin zakuwa addinin musulunci dama ana aikin haji, suna dawafi, suna dawafin ɗakin Ka'aba, saboda dama sun riya Suna da tabbacin cewa gida ne mai alfarma. Shi yasa ai lokacin da wannan tsinanne la'ananne Abrahata ya ce zai zo ya rushe ɗakin Ka'aba da giwayensa, kamar da tarihi ya nuna, ya so shi rushe shi, aka faɗa ma baban Ali, amin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa ga wani gagarumin kafiri ya zo yana so shi rushe ɗakin Ka'aba, don haka mu ma mu shirya runduna don mu kare wannan ɗaki. Yake cewa wallahi ba abin da za mu shirya na kare wannan ɗaki, Allahn da yake da wannan ɗaki shi zai kare ɗakin shi. Ya ce mu ba mu da abin da za mu iya yi. Kaga a jahiliya ma dama suna girmama ɗakin, sun san ɗakin Allah ne. Kuma da suka tunkaro wannan ɗaki, Allah sai ya aiko mishi da tsuntsaye, kamar da Suratul Fil ta yi bayani. Allah ya halakar da shi. Kaga lokacin Annabi bai bayyana ba, musulunci bai bayyana ba. To su dama suna da ka'ida, suna da yin dawafi da suke yi. To sai dai dawafin da suke yi ba sa yin dawafi da tuwahi. Kun gane ko? Ana yin dawafi ne sai mutum ya tuɓe kayan shi, zindir ake dawafi. Wai abin da suke tunaninsu, su ulfam, mummunan tunaninsu, ɗaki ne mai alfarma, don haka bai halatta su yi dawafi da kayan da aka bauta ma wani Allah ko kayan da aka samu kuɗi na haramun aka ɗinka su. Sai su ce tun da wuri ne mai alfarma, in za mu yin dawafin mu hidda kayan mu, duk wani abu da yake da datti, duk wani ba a samu cikin hanyar Allah ba, to bai halatta mutum ya yi dawafi da tuwahi ba. Sai su tube. To ana dawafin ɗakin Ka'aba amma babu kaya ga jiki. To sai Umar cikin shelar da sai ce duk wanda zai dawafi kada ya suke ya yi dawafi ba kaya cikinsa. Kun ga shelar da yake nan. To wannan sai ya nuna cewa kaga shekara ta 9 aka wajibtar da kenan. Ka'ida ta farko shine mushriki bai halatta ya zo ya aikin haji ba, amma bari ya shigo, kuma ko da ya shigo ya aikin haji, hajjin sa ba ta yi ba. Na biyu shine ga wanda bai balaga ba, yaro ƙarami. Yaro ƙarami ko da ya yi aikin haji, hajjin sa ba ta inganta ba. Saboda wata rana Annabi ya kamo hanya zai zo Makka dan ya aikin haji, aikin hajjin shi na farko kuma na ƙarshe. Ana bisa hanya Annabi sai ya da zango, aka tsaya dan a huta, a ci abinci, a ƙara gaba. Annabi sai ya yi wa'azi. Daga cikin wa'azin da ya yi, sai wata mace ta ɗago yaro ƙarami, ta ɗago ma Annabi shi, take cewa ya ma'aikin Allah, akan wannan yaron a fihi hajj, shin akwai hajji da shi? Sai Annabi ce na'am, wa laki ajar, yana da hajji amma ke ke da lada. Ma'ana ko da yayi hajjin nan, shi hajjin tashi bata yi ba, amma Allah zai baki ke lada, ladar da ya kamata a baki a bashi ke za a baiwa uwayen shi za a ba. Kaga yaro ƙarami ko da ya aikin haji, in ya balaga sai ya maimaita. Na biyu mahaukaci, mahaukaci wanda bai da hankali, saboda Annabi ya ce an ɗauke ma wanda yake mahaukaci alƙalami, ba a rubuta mai lada, ba a rubuta mai zunubi, mahaukaci. Shi yasa suke cewa in kaga mahaukaci ya ɗauko bulala ko ya ɗauko yuka, in kana da ƙawahu ruga, kakka tsaya ya kashe ka ko ya soke ka, saboda ba a mai haddi, shi bai da komai kai ne, illa diya da za a cilasta yan uwa ne da dangi ne su biya, saboda sun bar shi ya hito kuma ya yi kisan kai, dan a dora musu wani abun da za ya kamata a ce sun kula da dan uwansu. Kenan mahaukaci ko da aiki hashi hashi shi bai ba. Na gaba na huɗu shine alhur, wanda bai da inci, ma'ana wanda yake bawa. Bawa ko da ya aikin haji, aikin hajjin shi bai yi ba, kenan sai ya sake aikin haji. To waɗannan ƙa'idodi malumai suka sanya, ƙa'idodi ne guda biyar, suke cewa dole sai mutum ya cika waɗannan ƙa'idodi kafin aikin hajjin sai yayi. To Allah ya wajibta nan da aka ce alan nas, ana nufin ga masu imani. Allah ya wajibta yin aikin haji ga musulmai masu imani. Sai Allah ya ce wa man dakhala, sai ce man istata'a ilaihi sabila. Kaga nan sai Allah ya ka istita'a. Jiya mun yi bayani kan istita'a, shine wanda yake da lahiya, wanda yake da guzuri na tahiya, da kuma akwai kwanciyar hankali a hanyar da ake bi. Sai Allah ya ce man istata'a. Kaga nan sai zo man, malumai suke cewa, maluman nan suke cewa wannan man al-mawsula ce, mausula ce, ismul mausul ne, badalu ne na ba'din min kull, kama an keɓance man, kaga sai ta keɓance ba kowa ba, sai ta ce manistata'a. Kaga sai aka ce ga wanda Allah ya ba iko, ga wanda Allah ya ba dama. An gane ko? Kenan ga wanda Allah maɗaukin sarki ya ba iko. Muka ce kuma shi aikin hajjin nan abu ne wanda ake so a gaggauta yinsa.
Saboda dukkanin malamai, jumhur na malamai, Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal da kuma Abu Hanifa, suke cewa alhajj yajibu ala alfawr, ita hajji wajibi ne a yi ta da gaugawa. Da zaran Allah ya baka kuɗi da halin tahiya, ka gaggauta tahiya. Saboda ƙarƙashin haka ne Umar radiyallahu anhu yake cewa duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi halin tahiya aikin haji bai tai ba, to ya rage gare shi ko ya mutu ba Yahudi ko ya mutu ba Nasari. Kada kwaɗayin dukiya, kada son kuɗi, kada mako da rewa. Allah ya baka halin tahiya aikin haji, saboda burin ka tara kuɗi, saboda kana ganin cewa in ka hidda miliyan 3, ka hidda miliyan 4, ka ta aikin haji, za ka samu matsala cikin dukiyarka. Kuɗin da ka samu ba dubara ka ba ne ba Allah ya baka, ba ƙarhin ka ba ne, ba ƙwarewa wajen kasuwancin ka ba ne, ba ƙwarewa wajen economy ka ba ne, ba ƙwarewa wajen buɗe compte ba ne, kana raba salaire ɗinka kana sawa asusu, ko saboda shige da yace wajen iya kasuwanci kassa ka tara waɗannan kuɗi. A'a, Allah madaukin sarki ne ya kaddara ka same su. Ka sabke abin da Allah ya wajibta ga kowa, kamar da Allah ya wajibtar da sallah da azumi da zakka, to haka Allah ya wajibtar da yin aikin hajji. Don haka kada ƙoƙarinmu na son kuɗi ko mu tara ko mu ƙara jari, Allah ya baka halin tahiya aikin haji ka ƙi tahiya. Ana son shi yasa waɗannan jumhurin malamai suke cewa alhajji yajibu alal fawr, ita hajji ana wajibi ne mutum ya yi ta da gaugawa. Shi yasa aka samo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, hadisin da Imamu Ahmad yana nan cikin Musnad na Imamu Ahmad rahmatullahi alai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man arada alhajja falyata'ajjal. Annabi yake cewa duk mai son yayi aikin haji to ya gaggauta. Duk wanda Allah ya ba halin yin aikin haji, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya gaggauta yin aikin haji. Yake cewa hatta la tadilla dalala, saboda in ka bar aikin hajjin nan ba mamaki Allah ya baka dabbar da zaka hawa, ba mamaki wannan dabbar ta bace wanda ya jinkirta. Annabi na bamu wai wasu misalai ne, Allah ya baka kuɗi sai ka ce ka jinkirta har shekara mai zuwa. Su a zamanin su dabba suke hawa, dabbobi ne, ba kuɗi ba ne, ba ruwansu da ƙarin kuɗin aikin haji, ba ruwansu da matsalar jirgi. A'a, in dai ka tanadi dabbar ka sai ka sukanya, kana da lahiya da ɗan guzurinka na hannu, kurum sai ka kama hanya kai ta tahiya. To Annabi yake duk wanda Allah ya bashi halin tahiya aikin haji ya gaggauta, saboda yake cewa hatta la tadilla ad-dalalatu, kada abun hawan shi ya ɓace. Ma'ana ya ce sai wata shekara, yanzu yana da abun hawa sai ya ce sai wata shekara zan yi. Ba mamaki shekara ko da take kewaya wannan abun hawan ya samu matsala. Ba mamaki kana da miliyuka, kana da miliyan 5 ko miliyan 4, sai ka ce a jinkirta zan yi sai shekara mai zuwa, watakila lokacin dukiya ta karu. Ba mamaki shekara mai zuwa a same ka da jika 100 kurum ga hannu. Kaga kayi baya, abin da kake tsammani baka same shi ba. To Annabi ya ce ka gaggauta saboda ana iya a samu matsala. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa yamrad al marid, kuma ba mamaki Allah ya jarabce ka da rashin lahiya. Ga kuɗin, Allah yanzu ya baka kuɗi, Allah ya baka lahiya, sai ka ce sai wata shekara mai zuwa. Shekara mai zuwa ba mamaki Allah ya jarabce ka da ciwo. Kuma aikin haji dole sai da lahiya, sai da gabai. Mai lahiyan ma sai ya ji jiki, sai ya wahala. Saboda aikin haji, duk wanda ya zo aikin haji ya san irin wahalar da ke da kwai wurin aikin haji. Zama Mina, Muzdalifa, Arfa, musamman zama Mina. Duk wanda ya ce aikin haji ya san akwai mashakka, akwai wahala ƙwarai. Ga tahiya, tahiya kiluluwa, akwai radda za ka yin kusan kilo 30 ga kafa, baka taba yin kilo 3 ga kafa ba ko. To musamman ran sallah, daga Mina ka kamo hanya zuwa wurin jamra, wurin jiwa, daga wurin jiwa ko musamman ka ce za ka wuce ka zo Makka dan ka yi dawafi, ka yi sa'ayi, za ka yi kilo 30 da kafa kana tahiya. Wasu za ka ga ƙafafunsu sun ja ruwa, kafa inda ake takawa ta yi lundun, ta cika da ruwa, saboda ba a saba ba. Ko wanda ya saba sai ya jiki, kilo 30 ga kafa ba ƙaramin aiki ba ne ba. To ran nan sai ka yi su, kuma za ka yi saboda shauƙin ibada, za ka yi su baka ma san kayi ba, saboda za ka ganin ga tsoho wanda ya aihe ka, ya ma yi shika da kai, yana ta yana kabbara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Tsoho ya jimire, ya jimire yana wannan, kai yaro ai sai ka yara kamar ka caga da gudu. Za ka ganin wani gashi ana ture da shi, wani gurgu ne da sanda yake takawa yana dingirisa, kai ga ka da ƙawahu.
Za ka yin kilo 30 ɗin nan baka san ka yi su ba, sai dai in ka dawo a shiga matsa ma kawahu ko a shiga ma ruwan zafi. Kuma babu mota bale ka ce ka hau mota, babu taksi. Ranar da mutane nan Yamai suna nan suna sallah, ko a wannan rana ba kuma san yi sallah ba, ba kama san sallah ba ce. Saboda ko da kuke zuwa Makka idi ya wace, ba maki sai 12 ko ƙarfe ne na dare ku shigo cikin garin Makka. Lokacin duk kowa babu, kowa na gidan shi. Kuma dama ba kamar nan ne ba da ake gashin raguna, ake gashe gashe. Zaka shiga cikin garin Makka ma kowa na gida ne, ba kama san ana sallah ba. To kaga ibada ce da ake yi da gaban jiki. To ba mamaki shekara ta kewayo lahiya baka da lahiya. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wata kuna alhaja, ko ba mamaki wata buƙata ta gitto ma baka sani ba, wata bukatoci su zo ma, kuɗin da kai tanadi shekara ke zuwa ko da ake zuwa babu, wasu abubuwa sun zo sun gitta ma. Ma'ana dai ana son a gaggauta yin aikin haji ga wanda Allah ya ba, da mata da maza gaba ɗaya. Abu na ƙarshe da muke so mu fitar shine ɓangaren mata masu taya aikin haji babu maharami. Mace ta tashi ta kama tahiya. Mun san hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa bai halatta mace ta yi tahiya, tahiyar ini guda, ba tare da maharami ba, ba tare da ɗanta ba ko babanta ko mijinta ko wanta ko kananta, bai halatta. To ga tahiyar da za a yi a wata guda, shin ya halatta mace ta yi aikin haji ba tare da babanta ba ko mijinta ko ɗanta ko wanta? Shi ma malamai su maganganu daban-daban. Mun san akwai hadisi, wata rana za ta yaƙi, akwai wani bai daga cikin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an rubuta shi cikin mayaka masu taya aikin haji. Sai ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ma'aikin Allah, matata ta tafi aikin haji, ni kuma an rubuta sunana cikin masu tahiya wajen jihadi. Shin wurin jihadi zan tai koko in bi matata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a cire sunan wannan mutumin ya bi matar shi don su tai aikin haji. Kaga wannan hadisi, sai malumai daga cikin malumai suke ganin cewa bai halatta mace ta tai aikin haji sai tare da maharaminta, ko da mijinta ko da babanta ko da wanta ko da kananta. Maganganu ne dai da malamai suka yi wanda ban so mu tsaya, matsala ce wadda take khilafiyya. Daga ciki kuma akwai malamai suna ganin cewa mace za ta iya tahiya aikin haji idan akwai ƙungiya ta mata, ma'ana akwai mata masu yawa, kuma aka ɗora musu wani amintacce daga cikin maza wanda zai jagoranta su. Shi zamanto cewa matar cikin masu ta aikin haji ba mace guda ce ba, a'a, akwai mata 'yan uwanta, akwai mataye da yawa, sai ta shiga cikinsu, kuma su matan sai a wakilta su da wani. Daga ciki akwai fatawar da Ibnu Abbas radiyallahu anhu yake ganin cewa ya halatta a gama mata da mata su ta yi aikin haji cikin mata yan wasu, ana iya sa su su jagoranci wasu. Saboda wannan kuma shine abin da Aisha, mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha, ita ma ta tayi akanta. Tunda ita Aisha ma tana ganin cewa hatta mace mai takaba, matar da mijinta ya rasu bata ƙara takaba ba, da matar da aka sake ta bata ƙara idda ba, idda takaba da idda ta saki, take ganin cewa ya halatta ta yi aikin haji. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Aisha, kuma shine abin da malamai suke ganin shine abin yana da hujja da dalili kansa. Duk da cewa Umar radiyallahu anhu shi ya kasance mata masu taya aikin hajji yana tura wakili bakin Kufa ya ce su daka, yana tura wakilinsa ya ce ya bincika masa duk wata mace da take al'ada, afwan, duk wata mace da take takaba, takaba ta saki, afwan, takaba ta rasuwan miji, ko kuwa da take idda ta saki ba ta kare ba, yake cewa a maido su Madina, ka a bari su wuce. Amma malamai suke ganin wannan ijtihadi ne nasa. Magana ta mafi inganci shine maganar da Aisha take kanta. Ya halatta mace koda tana idda, ko idda ce ta saki ko idda ce ta takaba, ya halatta ta tai aikin haji in dai akwai ƙungiya ta mata. Shi yasa a lokacin nan Saudiya ta sa doka cewa duk matar da ta tai ba tare da maharami ba sai su sun koro ta. Shine mutanen mu sai suka ta yin abin da ake kira visa ta visa, sai a hada namiji, sai a ga za ka ta aikin haji, wata mace za ta taya aikin haji, kai baka santa ba, ita ma bata san ka ba, cikin visa sai a sa matarka ce. Auren visa ko auren visa ake ce mai. Aka so da wata yaudara, saboda Saudiya ta sa dokar duk ba matar da bata da miji to ba su yarda ta sabka cikin Saudiya. To sai masu ajan sun kai ta haɗawa, In ka zo ka biya kuɗi, ita ma ta zo ta biya kuɗi, kai baka da labari, ita baka da labari, cikin visa sai a rubuta wane shine mijin wanci. Kaga ya ka tai Saudiya, wani abu ya faru, sai a ce matarka Allah ya sa ta yi kaza, an je wa ka cikin garari, ko kai abu ya same ka, ita a ce mijinta ya yi kaza. Kuma su ba ruwansu, abin da aka rubuta da shi za su yi aiki. Saboda ko doka ce, saboda su mutane ne masu tsayar da doka. In ka yi abin da yake ya saba ma ka'ida, wallahi su ba ruwansu. 'Yan ƙasar Saudiya mutane ne masu doka, doka gare su mai tsanani. Na taɓa haɗuwa da wani alhaji da ana inda aka sabke su, yara 'yan Saudiya suke yawa suna wasa ga wuri, suna ɗan wasa da wani abu mai kamar balo. In sun ka halbo abin, sai shi faɗo inda suke. Sai ɗaya daga cikinsu sai ya ce mai kai ya sake, suka su sake halbo wannan abu. Yanzu yaro sai ya sake halbowa. Yanzu irin abin da sai ya bugi yaron nan ta baya, ya ɗan taɓai haka. Ina yaro sai ta yi aikon sai ana nan zamna kurum, sai ga polisai sun taho da mota sun ka zo. Ni na biyo ne, sai ni iska ana rikici, suna so su tai da shi, za su sahi cikin kasi ga wani. Dama 'yan motocinsu akwai wurin da ake samu to in yayi laifi. Ana ta gardama, shi bai jin Larabci, su kuma ba sa jin Hausa. To sai mu zo ina binciken menene ke faruwa. To sai shi sai ya ce bai bigi mutumin ba, shi kuma yaro ya ce ya bige shi. To su kuma ka'ida su ko ina akwai kamera, kamera ko ina. Shi yasa ai da wahala ka iske an kama ko motoci masu laihi irin abin ga ka iske police na bin mota, ko ka iske police bisa rond-point, su ba su da wannan. Saboda in kayi laihi duk kamera ce ko ina. Bakin rond-point in feu rouge ta tsaida ka wuce, akwai kamera. Kana wucewa akwai wani flash, sai ya zo kurum ya ɗauki matriculation ɗinka na mota, kurum ka wuce. Duk laihin da ka yi akwai flash mai ɗauka, kurum kana laihi sai a ɗauki hoton mota ka. Sai in ka ta yi assurance ko wasu takardu, sai a ta rubuto ma nan ka yi kaza, ran nan nan ka yi kaza, nan nan a yi ma tax mai yawa, a rubuta ma kuɗi, kuma dole ka biya su. To yanzu da aka she kamera aka bincika, da aka diba, ashe sai gashi ashe ya bige shi nan ta baya. Suka ce sai sun tai da shi. Muka yi, muka yi, yanzu sai aka ce to yanzu a yi négocier tsakanin yaron da uban yaron a gani. A taƙaice dai wannan alhajin sai da biya miliyan 1. Wai cikin an gama da Allah ne, cikin an ce amintattun Allah ne, bakin Allah, duyufullahu ne waɗanda suka zo aikin hajji. Sai da alhajin ya biya miliyan 1 kan wannan abu. To su doka gare su, in suka sa doka ka taka ta, to ka shiga cikin hadari. In ka ce musu dan Allah, sai ce aikin Allah ne suke yi. Ba irin nan ne ba da za ka dan soka ma wani polis jika 10 ko jika 5 ya ƙyale ka, kama ba su wannan abin laifi ne. To shi yasa kaga wannan hadari ne ka hada mata da wani a ce su yi kaza, an kai laifi ka shiga uku. To nan dai Allah madaukin sarki yake cewa Allah ya wajibta aikin haji. Allah sai ce wa man kafara, wanda ya kafirce, fa inna Allah ghaniyun anil alamin. To Allah ya wadata ga barin talikai, Allah mawadaci ne. Aikin hajjin da zaka yi baka amfanar da kowa komai. To nan malamai suke cewa nan da Allah ya ce wa man kafara, akwai daga cikin malamai da suke cewa nan wa man kafara ana nufin wanda ya kafirce ma wajibta aikin hajjin, kamar ya ce aikin hajji ba wajibi ne ba. Akwai wani sashi daga cikin malamai da suke ganin cewa ana nufin wa man jahada faridatal hajji, wanda ya yi jayayya ya kafirce ma wajibcin aikin haji, shine na Allah ke cewa wa man kafara, wanda ya kafirce, fa inna Allah ghaniyun anil alamin. To amma malamai suna tsawatarwa cewa duk wanda Allah ya bashi aikin kuɗin aikin haji bai tai ba, alama cewa ya kafirce ma ayoyin Allah ne, saboda Allah ya wajibta mishi kuma Allah ya bashi iko. Allah ya ce wa man kafara, duk wanda ya kafirce, fa inna Allah ghaniyun anil alamin. To Allah mawadaci ne, al-ghina'ul kamil kenan, Allah shine mawadaci kammalallar wadata. Allah bai ma'ana dan baka tai ba abin da zaka amfanar da Allah komi. Dan duk duniya ta yi aikin haji ko dan duniya ta yi umarni abin da Allah ya ce a yi, ba abin da zai amfanar da komi, saboda Allah ghaniyun ne, mawadaci ne, anil alamin, daga barin talikai. Duk abin da Allah ya samu bai amfanar da Allah komi.
Dan mun yi, kanmu ne muka amfanar. In mun ki kuma, kanmu ne muka cutar, ba mu cutar da Allah ba. Allah sai yake cewa:
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء، وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Allah yake cewa, lokaci na tayya, Allah yake cewa: qul ya ahlal kitabi, ka ce ya ku waɗanda aka baiwa littahi. Wannan umarni ne Allah ke umartar manzansa, annabinsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ke cewa: qul, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka ce ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka bai wa littahi, ya ku ma'abuta littahi. To me yasa Allah yake kiran ahlul kitab da cewa ana kiran su ahlul kitab? Shine malamai suke cewa Allah ya kira su ne da sunan da suke kiran kansu, saboda suna kiran ahlul kitab Yahudu, suna cewa ai su ahlul kitab ne, an ba su littahi, an ba su attaura. Nasara kuma suna kiran kansu cewa an ba su Injila, an ba su bi ma'ana Injila ta Annabi Isa alaihi salam. Suna kiran kansu ma'abuta littahi. To shi yasa Allah yake kiran su da wannan suna. To shi yasa Allah sai ce: kul, ya kai ma'aikin Allah, ka ce musu, ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka bai wa littahi, ya ku ma'abuta littahi, lima takfuruna bi ayatin lahi, dan me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah? Me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma taf'alun. Allah mai shaida ne, Allah mai shaida ne bisa abin da kuke aikatawa. Nan Allah na tugumar su, zargin su, da kuma abin da ya kasance halayya su ne da ɗabi'unsu na ƙaryata ayoyin Allah. Karatunmu duk na kwanakin da muka yi baya, na jiya da shekaran jiya da kwanakin da muka fara tafsir, duka gaba ɗai suna nuna mana tuguma da kuma ƙarerayi da ahlul kitab, Yahudu da Nasara, suke jinginawa a cikin littattafansu cewa Allah ne ya umarce su ba tare da Allah ya umarce su ba. Mun ga hatta shekaran jiya ƙaryar da suka yi cewa ai Allah ne ya haramta musu cin naman raƙumi da shan nonon raƙumi a cikin Attaura. Kaga Allah sai ce su zo da Attaura su karanta a gani ina ne, in sun kasance da gaske suke yi, inda gaske suke. Kaga ba su iya zuwa ba saboda ƙarya suke yi. To halin su ne yin ƙarya su jingina ma Allah, ɗabi'a su ce yin ƙarya su jingina ma Allah. Shi yasa nan Allah yake ta cewa: qul, ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka ce musu, ya ahlal kitabi, ya ku ma'abuta littahi, lima takfuruna bi ayatin lahi, dan mi kuke kafirce ma ayoyin Allah? Suna kafirce ma ayoyin Allah. So da yawa zaka iske sun kafirce ma ayoyin Allah, sun kafirce masa. Hatta zakko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaga sun kafirce ma Allah, saboda su Kiristoci Allah ya ba su labarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah yake ce mana: wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, sai ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Kaji hatta sunan Annabi sai da Allah ya faɗa musu. Annabi Isa sai da ya faɗa musu ga wani manzo da zai zuwa bayana, ga ma suna ne. Yahudu ma sai da Allah ya faɗa musu ga Annabi, ga siffarsa, ga tahiyarsa, ga kamarsa, ga huskarsa, ga yadda yake mu'amalarsa. Shi yasa Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum. Kai sun san Annabi, sun san Annabi kamar yadda suka san 'ya'yansu. Yadda in ka ga ɗanka bai baka wahalar ganewa. Ko yanzu na akwai wanda in ya ga ne sai ya tambaya. Ai mai nunana hankali ba zai yi haka ba. In ka ga ɗanka ka san ɗanka ne. To haka Allah ya ce yadda suka san 'ya'yansu haka sun san Annabi. Amma kaga sai suka kafirce, ko suka kafirce ma Allah.
To shi yasa nan Allah sai yake cewa ya ku ahlul kitab, lima takfuruna bi ayatillah, dan me kuke kafirce ma ayoyin Allah? Wallahu shahidun, lalle Allah mai shaida ne, masani ne, alama taf'aluna, alama ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa. Nan Allah ba yana son su ba da amsa ba ne da yake cewa lima takfuruna bi ayatillah, me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah? Ba wai buƙatar su Allah ke buƙatar su ba da amsa ba. Shine nan suke cewa istifhamul inkari ne, da a fahim an yi inkarin abin da suke aikatawa, an yi inkari, ba wai ana buƙatar cewa me yasa sun kai haka ba dan su ba da amsa. A nan an nuna abin da suka aikata, Allah ya sani, kamar inkarin abin da suka yi ne Allah madaukin sarki yake yi. Allah ya ce kuma Allah shi mai ba da shaida ne da abin da ya kasance suna aikatawa. Allah ce kul, ka ce, ya ahlal kitabi, ya ku har yanzu ma'abuta litahi, waɗanda aka baiwa littahi, lima tasudduna an sabilillahi man amana, dan me yasa kuke kange wanda ya imani da Allah ga tafarki na Allah? Lima tasudduna an sabilillahi man amana, me yasa kuke kange waɗanda suka yi imani bisa tafarki na Allah, bisa hanyar Allah, ku kange su? Laifi biyu ne. Bancin su sun kafirce ma Allah a cikin wannan aya da Allah ya ce lima takfuruna bi ayatin lahi, sun kafirce ma Allah. Yanzu kuma a wannan aya sai Allah ya ce lima takfuruna, lima tasudduna an sabilillahi man amana billahi, dan me yasa kuke kange waɗanda suka yi imani da Allah, waɗanda suke masu imani, kuke kange su daga bin tafarki na Allah? Kaga farko su ba su yi imanin ba, sun kafirce ma Allah, kuma yanzu sannan waɗanda suka yi imanin suna hana musu yin imani, kuma suna kange su daga wannan tafarki na imani da suke yi. Shine Allah yake cewa lima tasudduna, dan me kuke kange an sabilillahi man amana, kuke kange waɗanda suka yi imani daga tafarki wanda ke bisa hanyar Allah. Allah yake cewa tabughuna ha'iwaja, kuna neman ku karkatar da hanyar Allah ta karkace, wa antum shuhada, alhali ku kuna shaida, ku kun sani da wannan abin da kuke yi kafirci ne, kun sani da cewa bai dace ba. Allah ce wa mallahu bi ghafilin, Allah bai zamanto ya rabkana ba, amma ta'maluna, dangane da abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuke yi Allah na ganin ku kuma ya sani, kuma sannan Allah zai muku sakamako abin da kuke aikatawa. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya kuka yi imani da Allah. Alkur'ani akwai hikima cikinsa. Kuma in muka dibi waɗannan ayoyin da yake su waɗancan makangara ne, sun kangare ma Allah, sun kafirce ma Allah. Kaga Allah umarni yake ba annabi, kul, kai annabi ce kaza, kai annabi ce musu kaza, me yasa kuke yin kaza, me yasa kuke yin kaza? Allah na ba annabi umarni, ba su kai ma Allah shi magana da su ba. Amma nan masu imani sai ce Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Dan a nuna maka masu imani suna da daraja. Allah bai ce kul, kai annabi ka ce ya ayyuhal ladina amanu ba. Allah bai ce kul, ya kai ma'aikin Allah ce waɗanda suka yi imani ba, saboda suna da daraja. Allah da kansa yake magana da su, saboda su waɗancan 'yan ta'adda ne, mujrimai ne, Allah bai kai ba su isa Allah ya magana da su ba. Sai Allah yake cewa annabi ya ce musu kaza, annabi ya ce musu kaza. Amma nan sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuke masu imani, in tuti'u, in kun kai da'a, kun kai biyayya, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, in kun kai biyayya kuka yi da'a ga wani ɓangare na waɗanda aka baiwa littafin, Yahudu da Nasara, Allah ya ce yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mayar da ku bayan da kuna da imani ku kasance kafirai. Allah ka kare mu.
Amin.
Nan ho Allah na shaida muna, na shelanta muna mu yi hattara da Yahudu da Nasara. Ga irin ta'annatinsu. Na farko ya ce sun kafirce ma Allah a aya ta farko. Na biyu Allah sai ce mana kuma suna kange duk waɗanda suka yi imani ga tafarki na Allah. To sai na Allah ya gargaɗe ku, ku masu imani, ku musulmai, na ku shiga titirinku, ku kiyaye, ku san da cewa maƙiya Allah ne kuma maƙiyanku ne. Sai Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, in kun kai biyayya kuka yi da'a ga waɗanda aka bai wa littafi, ga ahlul kitab, Yahudu da Nasara, annabi ya ce wallahi yaruddukum, Allah yake cewa za su riddar da ku, za su mayar da ku kafirai bayan da kuna da imani, in kun kai musu da'a. Menene musu da'a? Su zo da abu mu gaskanta, Ko abubuwan da suke kawo mana mu bi. Yin da'a za ka iske ai alhamdulillahi in ba yanzu ba da ɗan abubuwan ya fara sauƙi. Yin da'a ne Yahudu su zo muna da dokoki cikin ƙasa, mu rinka aiki da dokokinsu, da'a ce. Yanzu ka diba ƙasarmu Niger, a ce 99 da 'yan ɗugunni a ce musulmai ne, amma a ce wai kundin ƙasa Yahudu da Nasara su suka mana shi, da su muke aiki kuma. Ai ma'anar in tuti'u fariqan kenan, in kun kai da'a da wani sashi na ahlul kitab, yaruddukum, za su riddar da ku bayan da kuna da imani ko koma kafirai. Sun kama da abubuwa da yawa waɗanda ya ci karo da addinin mu, kuma muna aiki da shi. Dokoki da muke amfani da su a ƙasar mu na Allah ne? Ba na Allah ba ne ba. Kuma bancin ma ba na Allah ba ne ba, sun ci karo da al'adarmu da ɗabi'anmu, sun ci karo. Ba dan sauƙin addinin Musulunci ba, wallahi da mutane sun fada cikin halaka, da sai kafirci shi zo shi same mu bayan da muna musulmai. Ayoyin da suka zo kan hukunci da wata doka da ta saba ma Allah, abubuwa guda uku Allah ya kawo na hadari, na razanarwa ga duk mutumin da ya yi hukunci da ba hukuncin Allah ba. Allah ya ce: wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wurare da yawa Allah madaukin sarki yake cewa duk wanda bai hukunci da abin da, duk wanda ya hukunci da doka da ba ta Allah ba, Allah ce ya kafirta. To kaga malamai ne sun ka ta dan saka sassabci fa, sassabci ne an kai ta kawowa. Aka ce a'a, tunda baka kudurci abun ba, an tilasta kai, baka kudurce ba, ka san na Allah shine na ƙwarai, amma wancan ba shine na ƙwarai ba. Kai cikin zuciyarka ka kudurce da cewa ba shine na ƙwarai ba, na Allah shine na ƙwarai, kai sai ce a ba kafirci ba ne ba, sai dai kana nan cikin hushin Allah, a yi ƙoƙari a canza wannan hukuncin a kawo hukuncin Allah. Wannan sassaucin da malamai suka yi ta kawowa, amma zahirin aya Allah cewa wanda ya hukunci da ba hukuncin Allah ba ya zan kahiri, wanda ya hukunci da ba hukuncin Allah ba ya zan fasiki, wanda ya hukunci da ba hukuncin Allah ba ya zan zalumi. To kaga ba dan haka ba da ai kafirci ina ji Allah ɗaya sai ya kawo sun koma kafirai. To ai kaga a kawo mana wata doka da ba ta Allah ba a cikin ƙasar mu kuma mu yi amfani da shi, ai kun yi da'a ga Yahudu da Nasara ko? Kuma Allah ya ce in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. In kun kai biyayya da da'a ga abin da ahlul kitab suka zo da shi, za su riddar da ku bayan da kuna da imani. Shekara nawa tun da ƙasar mu ta Nijar ta samu incin kanta, ai kaga har yanzu ba mu rabu da su ba. Ana hukumce hukumce da ba addinin Allah ba. Tsarin karantarwar mu, bari zancen dokoki, tsarin karantarwar mu eske hukuncin Allah ne da na annabin Allah. Karantarwa da ake yi a hada namiji da mace, alhamdulillah yanzu ne aka dan fara dan samun canji. Za a koma ɓangaren mata cikin classe guda a ce ga rangée na mata, ɓangare guda a ce ga rangée na maza. Amma mun lokacin da mun kai namu, ga table ɗinka, ga table ɗinka, dama ka'ida ake sawa da kai da mace ake haɗawa. Duk wanda ya karatu baya ya san da daga ka'ida haka ake yi. Ga table mutum biyu ne dama, lokacin babu cunkoso kamar yanzu. Mu lokacin da muke karatu da dama dama dai abun ba kamar yanzu da ya lalace ba, da ake hada mutum biyar bisa table guda. Wataƙila ma yanzu wani table ma babu table ɗin. Amma mu da mutum biyu ake hauda bisa table. Har lokacin da mun kai collège, lycée, mutum biyu ake hauda bisa table, amma da kai da mace ake haɗawa. Daga nan sai a ce, sai ka ce wacce budurwa ka ce. An gane irin soyayya ga ta yarinta da ake ta yi ta illa kwal. To kaga wani tsari ne, nizam ne aka kawo wanda ba na musulunci ba, kuma kasan mu ta musulmai sai ta amsa ta yi. Marmakon in an ware an ce ga classe ɗin mata, ga classe ɗin maza, shin karatu ya an ba da shi bai shiga ne? To menene sai an haɗa namiji da mace? Kuma in an ɗauka ma lokacin sai ne ko sai fe ko sai an ce haka lokacin ba a san babu wani abu da zai iya faruwa tsakanin namiji da mace. To za ka iske yanzu hatta university kin ma aiko ai lokacin an kosa ko banna zana iya abkuwa, kamar da annabi ce bai dace mace da namiji su keɓe wuri guda da abin nan. To kaga yanzu lokacin da ake haɗuwa, ko da an keɓe ga na mata ga na maza, wuri guda ake cinkosu. To ka gani ga APS da ake yi, musamman APS da shiga bis, ka gani ko yanzu in ka zo ƙasashen da musulunci, ka zo ƙasar Saudiya, za ka ga lakwal Ga ba ma a yarda a haɗa lakwal ta mata da maza. A'a, lakwal ɗin mata daban, lakwal ɗin maza daban. Haka suke karatu, haka suke yi. To kaga mu yanzu, kaga shiga bus inda ake shiga 'yan jami'a, bus ce ake yi. Akwai ma lokacin da namiji zai hawa shi zamna, mata su shigo ba wurin zama, sai kaga wani ɗan ta'adda, wani ɗan tasha, sai mace ta zamna bisa kawun shi saboda babu wurin zama. Kaga an yi ta'addanci saboda an tarbiyyantar da su, sun tashi ba tarbiyya ta addini. Kuma waɗannan da ke karatun su ne ake tsammanin wata rana su zamanto shugabanni. Sai kaga shugabanci sai ya samu ta'addanci shi lalace. Sai kaga tun tushen, tun asalin an lalata abun. Sai kaga in an hau can rassan, an hau shugabancin, sai ga dama ba a san addini ba tun farko. Dama ya saba yin saba da mata, dama ya saba runguman mata tun yana college, ya saba runguman mata tun shina lycée, ya saba zama tare da mata da saba da mata tun ana university. To in ya zan shugaban kasa ko ya zan minister, kaga wannan ya saba, ɗabi'a shi ce dama. Saboda tun tushe. Na samu wani ɗalibi da Allah maɗaukin sarki ya shiryar da shi, da yake karatu wurina, yake bani labarin mushe ne, école ce yayi, AN yayi da shi da wata yarinya. Yanzu da ya kare sai aka tura shi dan yayi karantarwa a wani ƙauye aka tura shi. Yanzu dama a AN ɗin ita yarinya budurwar shi ce, tare suke yi shigantakarsu. Yanzu da aka tura shi ƙauye yana karantarwa, sai yake ta neman ita ma ta yi ƙoƙari da Allah ta samu ƙauyen inda yake karantarwa don su ta shi su. Yanzu kuma sai shi ɗan ya ba su sa'a, aka yi affectanta, aka maida ta ƙauyen. To dama ga ƙauyen, tun da masu gari su mutanen ƙauye kun san suna da riko da addinin su, su dai ko a gargajiyance dai su yarda mace, ko da ba da addini aka sani ba, a gargajiyance ba a yarda a ga mace tare da namiji wuri guda ba, ba su yarda da haka nan ba. Yanzu da ya ga an maido kuma yadda yake yi cikin birni can kawai ba zai iya yi ba, tunda cikin birni ba ruwan kowa da kowa. Zai kamo hannunta bisa hanya a taho gida, zai aza mata hannu ga kafa da ana ta ana hira, ba ruwan kowa da kowa. In an haɗu da uwaye su ma waɗanda suke ba su yi karatu addini ba. Yanzu da suka zo ƙauye, sai ya zo gidan mai garin, sai yake ce ma mai gari, tunda shi da gidan shi, in ka zo ƙauyen ana baka gida a ce ka zamna gidan. Yanzu ne da abin ya fara lalacewa, su ma 'yan ƙauyen sai su fara sa haya. Amma da mai gari ke bada gidaje, kowa ƙoƙarin yake ga mushe ya zo ya zamna gidan shi, kamar wani annabi suke dukan mushi. Yanzu sai zo wurin mai gari ya ce ma mai gari wata alfarma shi ke nema, akwai ƙauna shi da aka maido garin ga ita ma dan ta karantar, don haka kuma su an koya musu tarbiyya, don haka shi na jin tsoron kada ƙaunar tashi ta koma wani gida da zama, shi na son da Allah mai gari ya ba shi dama su zamna gida guda tare da ƙauna ta yi. Mai gari ya ce a ba matsala, ai kai uba ne dama, babban wa uba. Mai gari ba Allah bai sani ba. Sai da sun ga kwa shekara 3 suna zama gida guda tare da yarinyar ba tare da an sani ba. Shi mai gari suna dibin ƙauna ce, ƙauna shi ce, alhali ƙarya ce, budurwa shi ce. Sun ga ta sheƙi a yesu. Tunda ai ka san yanzu an karantar da mutane da mata da maza, in ma baka ji tsoron yin zina ba da lalata, in ma baka ji tsoron Allah ba, kana jin tsoron kada ka yi ma wata ɗiyan mutane ciki. Ita ma yarinyar tana jin tsoron kada ta yi ta samu juna biyu ba ta hanyar aure ba. Ai ka ga da abin da dan sauƙi sauƙi, in ma baka yi dan Allah ba, kana bari dan kumya, ana barin halal dan kumya. To ita ga ba halal ce ba, ana barin haram kin ma dan kumya. To yanzu kaga likitoci da suka kawo mana wannan shigantaka ta shan magunguna da ake yi da allura da ake ma 'yan mata da kuma magunguna da ake basu, kaga wannan abin sai ya hita. Za a yi miki allura ki shekara guda kina lalata, kina zina, ki dama ciki ne kike ma gudu, kuma yanzu babu shi. Za ki iya shan magani, in magani za ki sha. Yara nawa aka samu ana an tsaga musu, an samu su wannan abin da ake tsagawa ga hannun abin nan, ga hannu, ga épaule ɗinsu ko ga miskin ɗinsu, an samu su wannan abin da ke hana ɗauka ciki, yara ƙanana 'yan mata. To haka suka ta sheƙi su. Sai da Allah madaukin sarki ya sa ya shiru, yake zo yana bani wannan labarin abin da aikata. Yace to kai wanga inda ana shari'a yana jin bulalan da ya kamata a yi mala da sai haka su. To kaga abin da an ka karantar da mu.
Yahudawa sun kawo mana tsare-tsare wanda ba na musulunci ba, kuma muka bi muka hau. Kadiba likitocinmu, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum, duka yana shiga ciki. Likitoci yau kadiba mace ce ba ta da lahiya, in ta tai likita namiji zai duba ta, namiji zai duba ta. Ƙasashen da musulunci ya yi ƙarfi, akwai ƙasashen da ba su kai 80% na musulunci ba, amma ba su yarda namiji ya taɓa mace wajen magani ba. Mu kuma 99, namiji in bai da lahiya mace za ta iya zakowa ta duba shi. Mace in ba ta da lahiya namiji za a kai wa namiji, ba maharaminta ba kuma namiji baligi. Yanzu ka ta wurin inda ake yin echo, mata sun sani echo, mace za ta taya échographie, za ta taya na juna biyu ko wata matsala da za a duba ta. Clinique ne za ta ko ta gwamnati ce, mace za ta kwanta wa saman gado. Gado wa kai mijinta hawa kai ne ya kamata a ce ta yi ma wannan abu, amma mace za ta kwanta saman gado. Ku mata kun sani yadda ake muku ayi. Namiji zai sa wannan abin da ake azawa yana laguda mata ciki bisa gado wuraren, yana lallaguda mata ciki, kasan marata duka yana tattaɓa ta, yana tattaɓa ta duka. Masu kon ga clinic ga duk galibin su ai ba mata ke yi musu ba, akwai inda mata ke yi. To kaga ya kamata hukuma ta sa doka, bai dace ba a ce mace namiji ya mata échographie, bai dace ba. Matarka ta tai wani namiji, kana ganin ka tura matarka ta tai wajen echo, wani namiji za ta zuwa wurin shi zai mata, ya nuna mata ga da ga kaza, ga inda yake dabra, babu matsala, kina da infection ko kina da menene da menene yana. Kaga daga nan ake samun wasu likitoci suna zina da mata. Ba wuce sati wata 2 ba ina ji kun saurari wata mata da ta hito tana cewa wani tana bayanin cewa likita ya yi lalata da ita. Ina ji ba mamaki wasu sun ji wannan bayani. Tana bayanin cewa so uku namiji na lalata da ita. Likita ne, daga sunan zuwa wajen dibi, wajen awo yake zina da ita, likita ne. To abin da ban sanyance ba, shin nan ne Nijar ko Najeriya ne? Amma matar ta hito tana bayani. To kuma mai hikima in ya saurari bayananta, ita kan kantan tana da laifi, ba wai shi likitan kaɗai yake da laifi ba, tunda cewa ta yi so uku. Me yasa da yayi na farko baki kawo ƙarashi ba? Kin san kuma yayi na farkon, kuma har an ka maimaito aka yi na biyu, kuma hakki zo kina ba da labarin na uku, ke kina zargin likitan, ke ma a bar zargi ce, a bar zargi ce mana. To kaga irin wannan abubuwa, kaga hanyoyi ne da ya kamata hukumomin su gyara su. A ce mace bai kamata namiji ya duba ta ba. Wajen aihuwa a ce ga doktor, sai an zo mace namiji doktor ya zo ya sa hannun shi cikin al'auran mace, matan mutane. Kaga wannan bai dace ba. Ko a sa namiji ya ɗinkin al'auran mace saboda an ƙara mata wajen aihuwa, ya yi mata ɗinkin al'aurata, namiji ba. Kaga wannan bai kamata ba. Ya kamata hukumomin mu su sanya tsari yadda yanzu dai alhamdulillahi da kun ga ta masu guard, masu kwana, likitoci, da za ka ga ɗaki guda ne likita da likita mace masu gadi, ɗaki guda suke kwana. Ni na sani, na yi aiki MSF, na yi aiki MSF kusan shekara 15 da suka wuce. Na yi kwana likita ina aiki, na san irin abubuwan da suke faruwa. Yanzu ne alhamdulillahi, ko shi ne cikin birni ne ha nan irin poudrière nan likitocinmu na birni aka ware ɗakin mata daban, likitocin da ke magana, ɗakin mata daban, ɗakin maza daban likitoci. Amma ga da ɗaki guda ake, kuma in ka zo da kayanka cikin ɗakin za ka zuwa ka sake kayanka ka sa tenue in ka ta likita. Haka ita ma in ta zo nan za ta shiga ta sa tenuinta. Haka kuma na ake kwana, ga gadanta ga gadanka. To amma duk da haka nan yanzu ma a cikin ƙauyuka ha, nan ne cikin birnin an kaɗan caccanza, cikin ƙauyukan ɗaki guda ne akwai ɗakin kwana, ga namiji ga mace, ɗaki guda ana gardawa, ɗaki guda, ba matar shi ba, ita ta baro mijinta in mai aure ce, shi ma ya baro mata ta yi. Haka ake yi. To duk da dai alhamdulillah ana dan samun ci gaba yanzu dai cikin birane na an dan fara gyarawa. To kaga hukumomi har yanzu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, akwai abubuwa da yawa muke yin da'a har yanzu. Kuma kaga yanzu dama ce hukumomin mu da Allah madaukin sarki ya bamu da ya kamata wannan abubuwa in dai da gaske ake yi a sake su.
In dai da gaske ake yi musulunci, yanzu ya kamata a ce an bashi mafaka, an sanya shi. Duk da jiya mun ga an kawo rapport da hukumomi suka yi waɗanda aka tattauna, aka kira taro na ƙasa da an kai ko to an kawo rapport na abubuwan da aka tattauna, abin da aka zartar. Muna sa ran mu ga musulunci ya samu kaso 80 cikin 100 cikin abin da aka kawo, cikin abin da aka haka muke jira, saboda malaman nan husuli suka yi tsayin daka, abubuwa sun kai ta abkwa da roƙon Allah da aka ta yi. Don haka muna jiran hukumomi mu ga menene za su yi na addinin Allah. Ga dama ta samu. Inda suna jin tsoron Faransa, suna jin tsoron Amerika, yanzu dai ana ba a ga maciji da juna. Kenan yanzu in ba ku sanya wata doka ba ta addini, dama ku kuka yi niyya. Tunda dai yanzu dama kun yi abin da ba a yi tsammanin za a yi ba, an yi faɗa da su. To kaga yanzu muke da incin mu yi abin mu. Babu wata ƙasa da ta isa ta yi muna jajayen idanu, babu wata ƙasa da ta isa ta yi muna barazana, saboda an yi barazana, barazana ba ta yi tasiri ba. Sojojin su ma an kore su. Kaga ƙarshen abun ma an taɓa su, babu abin da suka iya yi. To kaga yanzu mu muke da dama mu zartar da abin da muke buƙata mu zartar. Kenan kaga yanzu dama ce ta samu ko in mun zargi na baya cewa sun yi kaza, irin kurakuran da suka ta aikatawa, to kaga yanzu mu mun samu dama, mu ya kamata mu kirkiro dokokin mu. To ya kamata malumai su tashi tsayin daka, su tashi su yi nasiha, kuma su tsaya kan sunna. In ka samu dama, ka yi ƙoƙari ka ba addinin musulunci gudunmuwa a inda ka samu dama, ba wai kanka ba, ba abin da shahe ka ba. Kaga yanzu alhamdulillahi malumai suna da dama, musamman akan wannan gwamnati. Na san malamai da yawa waɗanda in suna son ganin premier minister ko shugaban ƙasa, wallahi suna ganin shi nan take. A yanzu suna yi ganin shi. To kaga yanzu dama ce, in suka ta yi kasu zamanto 'yan amshin shata, in suka so kasu zamanto makwaɗaita. Saboda da muna zargin malaman bid'a cewa sun samu wuri, muna cewa malaman bid'a sun samu wuri, muna ce musu malaman gwamnati ba sa faɗa ma shugabanni abin da ya dace. To yanzu ku na sunnan kun samu wuri, kuna da dama ku ga shugabanni. Ai ya kamata ku zo kuma ku nuna ma addini gata, har ma a ɗauki matsayi na wani minister a ba malumai daga cikin malaman sunna. In kun ce a ba da, insha Allah za su iya badawa. Kuma irin waɗannan abubuwa su ya kamata a nema. To amma sai ka iska mu kankan mu in mun kara kuɗin gwamnatin, sai ka iska mun zamanto ya amshin shata, mun zamanto maroƙa, mun zamanto hadawa. Abinda mun ka zargi malaman bid'a baya, yanzu mu na sunnan mun samu dama fa. Amma wai sai ka iska wai malami ko minister zai hawa kujera, wai malami zai zuwa shi riƙe ma minister kujera baya wai dan ya zamna. Kaji lalacewa da Allah. Wanda shi shina da mai gyara mishi kujera, kai malami da Allah ya ma gata, wanda Allah ya ma izza, magadin annabi, zaka zuwa wai ka ce ka gyara ma, wai ka riƙe ma minister kujera dan zai zamnawa. To irin wanda ina ya isa shi faɗa ma gwamnati gaskiya? Ba zai iya ba. Ina zai iya wa? Ko da ya ga kuskure bai hudi, saboda ya koma kamar maroki. To sai ka iska hatta daga cikin malaman sunna in sun zo bukatocin kansu ne suke faɗi, ba bukatocin addini ba. Wallahi dama ce Allah ya ba mu yanzu, ku zamanto cikin shiri don ku kare addinin Allah. In ka zo inda za ka iya yi addinin Allah za ka gabatarwa, ba kanka ba buƙatar ka ba. Su kankan sun hukumomi in sun ka gane cewa malami buƙatar kan shi yake kawowa ko buƙatar ƙungiyar shi, wallahi bai da daraja ga su kanka su hukumomin. Amma ka zo ka nuna musu addinin Allah shine gabanka, ba abin da kake buƙata ga hannunsu su yi ma, addinin Allah kuke da buƙata a yi ma hidima. Ku ce muna buƙatar a ɗora mana ministir ɓangaren addini, a ɗora malami, za su yi. Amma sai ku zo ku yi ta kame kame, kaga ministir kana rawar jiki, kaga shugaban kasa kana rawar jiki, kana abin nan. In baka iya tahiya, ka tsaya a tura wanda zai iya zuwa shi wani gaskiya. Ina ne ko? Saboda wani bi waɗanda ya kamata a tura ba su ake turawa ba, sai a tura waɗanda suke masu rawar jiki, masu rawar jiki. Mun taɓa tafiya tare da wani ɗan uwa wajen wani ministir, sai muka ba shi dama shi magana. Malami ne, amma shi na magana haka haka shi yana tsoro. Sai da muka yi tuni shiga zolaya ta yi ka karari ce, to kawai an baka wani an ka ce ka zo ka mai nasiha, ina ka mai nasiha?
Lokaci ya tahi. Abinda muka karanta na daidai, Allah madaukin sarki shi amfane mu da shi. Inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Shugabanninmu, Allah madaukin sarki ka shiryar da su. Allah ka ba su ikon yin adalci. Wannan matsala da muke fuskanta ta ƙarancin isansi a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka mana sauƙin sa. Ana cikin yanayi wanda ya kamata mu yi ta addu'a, mu sa ƙasar mu cikin addu'a. Isansi ya koma kamar zinariya, isansi ya koma kamar ruwan Zamzam. Abun ka san ko ya kamata mu sanya addu'a. Abin da ba mu taba gani ba, mu san da shi ba. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya kawo mana abin da yake shine mafi alkhairi. Wannan matsala, Allah shi kawo mana sauƙin ta. Shugabanninmu, Allah ka ƙara musu lafiya, ka dora su kan abin da yake shine daidai. Allah ka ƙara ma mulkin su gaskiya da adalci. Allah ka dora su kan maƙiyansu. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Jami'an tsaronmu da suke hakon iyakoki da suke hakon garuruwanmu, Allah ka kare su daga sharrin maƙiya. Waɗanda Allah ya sa aka karɓi rayuwarsu ko aka kashe su, Allah ka sa sun yi shahada. Allah ka zamnar da ƙasar mu lahiya. Waɗanda suke da damuwa da matsaloli, Allah ka warware mu kowa matsalarsa. Allah, waɗanda suke da kunci da damuwa, Allah ka warware mu kowa damuwarsa da kuncinsa. Waɗanda ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya. Waɗanda suke da lafiya kuma, Allah ka ƙara musu lahiya. Waɗanda Allah ka karɓi rayuwarsu daga cikin musulmai, Allah ka gafarta musu. Allah ka sa aljanna firdaus ce makomarsu. Allah ka haskaka kabururukansu. Mu kuma Allah, in tamu ta zo, Allah ka kyautata namu ƙarshen. Ayyukan da muke yi, Allah ka sa mun yi dan kai. Allah ka ba mu ikhlasi cikin ayyukanmu. Waɗanda suke ma addinin Allah hidima, Allah ka saka musu da alkhairi. Ga 'yan uwa da suke ta ɗauke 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 ɗauken alkhairi na tura kafafen sadarwa da karatutuka da suke ta yi, Allah ka saka musu da alkhairi. Da waɗanda suka ɗauki nauyin sanya karatutuka a cikin kafafen sadarwa. Ko jiya wani ɗan uwa ya kira ni ya ce wannan tafsiri zai a tattara shi duk dare an yi, zai sa shi a wani radio da yake Konni, Radio Amfani. Ya ce zai sa shi tsawon Ramadan gaba ɗaya. Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai yawa da yawa da suka yi ta gurace gurace suna yi. To muna roƙon Allah, duk wani mai taimaka ma addinin Allah, Allah madaukin sarki ka taimake shi, ka taimaki rayuwarsa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadakal muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.